Lale marhabin da bikin karamar sallah mazanku da mata, 'yan uwa masu kallon Africa TV3. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kun gama zaman namu shi ma karan kansa ya canza yanayi saboda sallah ce. Da haka mun ɗau yani daman mu mu zauna ba tare da takura ba, saboda shiri ne na nishaɗi, na jin labari Da kuma amma tare da ɗaukan darasi a cikinsa taban, tunda abubuwan da ake gabatarwa nan a cikin wannan tasha mai albarka, duk da cewa ana gabatar da shirye-shirye na raha, na abun nan nishaɗi da sauransu, amma kuma tare da darussa a cikinsu.
Gaskiya.
Yawa masu kallo, da fatan dai kuna ci gaba da shagulgulan sallah lami lafiya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da wannan annoba ta coronavirus, wanda suka kamu da ita Allah ya ba su lafiya, wanda kuma suka mutu Allah ya sa sun yi mutuwan shahada. Har yanzu dai muna nan cikin shirin namu na Rayuwata, shiri keɓantacce na musamman saboda sallah, wanda muka gayyato manyan malamanmu su ba da labarinsu da tarihinsu a cikin irin gwagwarmayar da suka sha wajen neman ilimi, saboda 'yan uwa masu kallo su san irin gwagwarmayar da aka sha ɗin har Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su wannan matsayi. Ba zan cika ku da surutu ba, zan je kai tsaye wajen malam saboda ci gaba da ji daga gare shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Sani, sannan ku da ƙoƙari.
Muna sake jaddada marhabin da kai malam.
Sannan ku da ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ibadojin mu.
Ya sallan dai har yanzu dai yanayin corona virus?
Sallah alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana abin da ke damun mu.
To amin. Ta malam, yau ina ganin kusan shine zaman mu na ƙarshe, musamman ga kwanakin sallan sun ja. Za mu yi ƙoƙari mu karkare wannan shiri a yau bi idnillah a cikin, sannan za mu yi ƙoƙari mu ɗan haɗa abubuwa da dama. Za mu ƙarasa maganan ya kuka yi da malamin da ya ce idan baka sa wannan, me ake ce mishi?
Karbeta. Karbeta. Karabet, in ji 'yan Faransai.
Karabet.
Necktie.
In baka sa shi ba za ka shiga aji ba. Sannan kuma mu ji irin karatuttukan da kake yi a Sudan, tun da Sudan tana da daman da za ka haɗa karatu daban-daban ka yi su. Sannan kuma mu ji abun da ya baka al'ajabi da kuma abun da ya baka dariya da dai makamancin haka. Sannan mu rufe wannan shiri bi idnillah, sai kuma wani dama idan ta samu nan gaba. Wannan malamin.
To shi bayanin shi na da tsawo, kila mu fara da wani ɓangare.
Sai mu Mu yi shi a taƙaice, kar mu je mu manta da shi kuma mu zo ƙarshe bai same shi ba.
A taƙaice. To gaskiya a taƙaice.
Dama dai wannan kan ba ka sa su. Ko?
Wai necktie din ba?
Eh, ba ka sa.
Ban sa suit. A can gida ba?
Aiwa.
Amma na ina sa.
Eh, dama a matsayin ku na manyan shehun ne, sai dai manyan kaya.
Sai mutum ya sa. Dan yanzu kaga gida ina masa in sa. Amma wanda ka sama mu musamman mu can da yake tarbiyyar mu ta Sokoto ta da.
Ba sawa da shi ba gaskiya.
To gwamma ma mu da a yankin Yahudi in ba ka ta sai a ce ai ya zamba Yahude. Da yanzu haka wani ma in ya ji law nake yi zai yi mamaki me ya kai shi law, kaza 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 da sauransu.
Na'am malam.
To gaskiya wato na samu ƙarfin zuciya ne ta wanda daga cikin 'yan uwa wanda aboki ne, dan bai taɓa karatu wurina ba gaskiya, aboki ne na aji kuma aboki ne na tarayya.
Na'am.
Ana ce mai, to ya rasu.
Allah ya ji kanshi.
Ko da yake shi kan ya yi karatu waje na shi wannan, amma ɗayan bai yi karatu waje na ba, sai dai shi ya encouraging ɗina wajen ƙoƙarin wannan.
Na'am.
Shi dai wanda ya rasu ɗin sunan shi Malam Muhammad Dangiya. Nan suna ce mai Gulma cikin ɗalibai. Wani bafulata ne fari, in ka gan shi ma ba za ka tsammanin balarabe ne.
Allah sarki. Allah ya ji kanshi.
Dan ya fi ni fari. To kuma shi da kanshi ya sai min suit ɗin.
Ya san idan ya barka ba.
Kuma gane ina ganin wulakanci ta gehen shi malamin da ya shigo zai duba cover sheets ɗinka ma, in ya ga ba sababbi bane, ba su yi kyau ba, kora ka zai yi.
Dai ba za ka tsaya ka sa ba. Abun yana damun
In ma ka haɗe ma baka haɗe yadda ya kamata.
Yani yana son ya sa ku ji kamar kun shiga kotu kenan.
Shi dai yana son ka hito loyan ka. Eh, shi abin da yake so kenan. To don haka gaskiya ya rinka yi min wulakanci, da ya shigo aji ya ce, "Atla barra."
Ka fita waje.
Daka min tsawa in fita wulakance. To wannan ya sa gaskiya, to sai wani ana ce mai Musa Balangu. Musa Balangu ya je har Malaysia, ya yi karatun shi nan Sudan ya fara, sai ya samu Madina. Da ya je Madina ya je ya kammala, sai ya dawo. Yana dawo ya ɗora masters kan hadithi, ya ƙare ya daktarin kan hadithi, kuma ya ɗora karatun shi na law. To sai muka jera tare da shi wannan lokacin, saboda ni ma na yi jinkiri zuwan da ni gida na wancan abubuwan. To sai muka kare lokacin tare da shi. To shi ne zai je ya shigo suit ɗin shi, sai ya zo sai ya ce, "Malam, sa suit." Sai in sa suit. To su kuma ɗalibai yan sharri maƙetata, da zarar na haito ni ɗaya suke son su gani su haska ne su tura su posta.
A ɗauki hoton ka.
A ɗauki hoto na a tura ga Facebook.
Yau ga Malam Saminaka ya saba.
Ga Malam Saminaka. To ni kuma wannan abin yana ta zuwa na hankali, ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ya damuna. To gaskiya shi dai Malam Musa Balangu shi ne ya yi ƙoƙari cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala sai na goge na saba. Wato wata rana kuma sai mu shiga haka irin wannan ne da shi, amma dai sai na koma sa suit ma yana
Na yi kicibus da wannan hoton. Ce a wannan Malam Abubakar Saminaka ne a cikin wannan.
Kwarai kuwa, ko zuwa na Maraɗi kawai na duba kwamfutar wani cikin ɗalibai, sai dai na ga hoton na wata gane cikin suit. Cat, inna lillahi wa inna ilaihi. To ka ji taimakon Allah.
Sai daga nan kawai sai kuka abun nan da shi.
Shikenan sai jiki na saje, sai mun ka saba da shi.
Ka ci gaba da saka.
Eh, ba shakka.
To yanzu ko a haka din, ko ba shiga aji ba, kana sa?
Yanzu ina iya sawa sosai, ina da suit har kala uku.
Ya salam. Har a gida ana sa koko da?
A gida? To a gida gaskiya ina dan sawa haka in zo ƙofa gida in dan tsaya sai in koma. In na yawata, ka san mutane har yanzu, bale ma wasu na ganin ma ko shari'a ka ce za ka yi fa ka zama alkali, sai su ga kamar ma dan wuta kake. To bale wanda ya ce zai yi karatun civil law, sai su ga ai ba Yahude ne ya koma dan boko, kaza kaza kaza.
To Allah ya sa.
Amma dai ina son insha Allah yanzu in na koma in rinka sa abina in fito, wata rana ma har tafsiri in hau da su. Yau ma kaman yau kaman ma in shigo.
Al'adancin wajenmu, ƙasashenmu malam, irin wannan sai dai da babbar riga malam ko?
To amma saboda aika kore ma mutane shakka.
Saboda Ko da gudun abun nan maganganu da sauransu ba za a iya kawar da kai ba.
To ai an yi shekaru ana yi Malam Sani, an yi shekaru ana yi. Sannan abin nan mutuwa ce, ba makawa sai an yi ta. Tunda ka riga ka yi course ɗin nan, ya za ka yi?
Shikenan.
Sannan course ɗin nan fa, don ma ban mantuwa lokacin da fara course ɗin, akwai wasu ɗalibai da sun ka zo, ɗalibai na, "Malam, kai ne malamin mu, bai dace ka zo ka shiga a ce kana karatun law ba, kaza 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 kaza." Sai nace musu, to yayi, da ni da kowa ya kamata ya zaɓa ma wani course? Malam ka ya kamata. Nace cikin ku akwai wanda ya ce in zaɓa mashi course ɗin da zai karanta? Ka ce a'a. Ci tambaya ta biyu, idan an kama ni kuna iya ɗaukar lauya a je a ɗauko ni? Suka ce suna iyawa.
Za a iya
Nace to me amfanin wannan kuma da in zama lauya kuma fa?
Kayi kenan a rayuwa muna buƙatar wannan abubuwa.
Muna buƙatar wannan. Mutanen mu ba su waye ba, su fahimta ba, suna ganin duk wanda ya lalace.
Ana buƙata.
Wannan dai yana ɗaya daga cikin bayar corona ma wanda mun jima da ita ba mu sani ba.
To Allah ya Tai malam, bari mu zo a wani ɓangare mai muhimmanci sosai na kasancewanka a Sudan.
Tsakani da Allah.
Sannan na ga kamar masha Allah ne ka tara ilmummuka da dama wanda kake karanta, kwasa-kwasai daban-daban.
Gaskiya.
Muna son mu ji waɗansu daga ciki, ko da guda 10 ne haka zuwa 15.
To alhamdulillahi, na farko dai digirin da na fara kammalawa digiri ne wanda ni a Mahadul Khartoum Dauli, wato Arabic International abin nan University, wannan ta Sudan wanda ke da reshe na Sudan.
Nan Sudan, eh.
Nan ne digiri na farko, combine ne between Arabic and education, wanda bayan na kammala kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci na sake komawa na ɗora wani digiri ƙasa, wato na
Ba digiri na biyu ba?
Eh, ba masters ba. Translation and interpretation, saboda ina da NCE, to ina buƙatar turanci kuma tun daga nan ina karatun law. To sai na ga ina tattalin arziki na turanci bai da ƙarfi, sai na je wani branch na Cambridge University ta London, suna da branch nan cikin Khartoum. Sai na je sai na ƙaddamar, sai zan karatun da tsada kuma wata guda ake yi.
Suna koya ma kawai communication ne haka da mamarasa dai ta magana.
Abun.
To da na ɗan yi wata 2 na ga tattalin arzikin na wani turanci ya abin nan.
Ya yi ƙwari.
Yau wato sai na samu wani yaro ana ce mai ɗan Kwantagora ne, ɗan gidan Alhaji Tasi'u mai biredi.
Eh. Mm.
Sai yana karatu wurin, sai na ce waya karatun nan, ni fa ina son in yi improving ɗin turanci na.
Mm.
Sai ce ai malam kaji kaji kana da NCE? Na ce ya ce mu je. Sai na je na kaddamar Peace College.
Mm.
Na ce ina son in yi translation and interpretation between Arabic language and English language.
Ya salam.
To shine sai na je sai sun ka bani 300 level. Sai na ɗora, to shi ma na kammala wannan.
Mm. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na biyu kenan.
To sai kuma wannan tsohon digiri na law wanda ne ta samun matsaloli, ne ta samun matsaloli na abban kuɓuta ba sai bana.
Mm. Masha Allah.
Kaga digiri nawa?
Na uku kenan.
Digiri uku. To bayan wancan digirin kuma na je na ɗora masters a Sinar can, kasan Sinar dai tana da nisa daga nan Khartoum.
Mm. Eh. Mm.
To sai na je ni masters wajen su kuma alhamdulillah shi ma na kammala, na ƙare.
Alhamdulillah.
Kuma na je kuma wata jami'a ta Kurdufan.
Yanzu wannan shine digirin ka na biyu, na farko kenan.
Digiri na na biyu na tahiya sama kenan, amma shi kuma gehen lugar Larabci.
Eh, na farko. Eh.
To sai kuma PhD doctoring kenan.
Mm.
Sai na je Peace University kuma.
Digirin digirgir na farko.
Yawwa, digirin da girgira ake cewa ko? To shi kuma wannan na je shi kuma Peace University, wancan na translation and interpretation Peace College, wannan kuma Peace University, saboda suna ɗan da sauƙin karatun don can sun maishe shi in dollars, kuma ga shi kana wasu karance-karance, ga haya, ga lalura gida da sauransu.
Na farko. Mm. Mm. Na'am. Abun. Mm. Mm.
To yanzu haka dai ina PhD akan lugar Larabci.
Mm.
Sai kuma na je na yi wani masters shi ma lokacin na haɗa su guda biyu don an ba da dama.
Yanzu shi wannan PhD ba kammala shi ba.
Ban kammala shi ba.
Aiwa, na'am.
Eh, sai na je ni wani masters akan international relations.
Masters na biyu ka kammala shi.
Masters na biyu. Shi kuma yanzu defense nake jira.
Ya salam.
Sannan na je Mahadul Khartoum Dauli, na sake yin postgraduate diploma pure education, kuma ina son ɗauki tsari na education.
Mm. Ka sake koma. Mm. Mm. Mm.
Shi ma na kammala.
Na'am.
Amma ban anshi takardar ba saboda suna bi na yanzu haka bashin dala 200 da ban da biyan kuɗin karatu ba.
To Allah ya tsare mana. Mm.
Bayan shi na kuma je Al Jazeera, na ƙaddamar na fara karatun Islamic studies saboda ina son in yi.
Mm. To ita Sudan ɗin ko ina makarantu ne barkatai haka buɗe.
To ya za a yi Mallam Sani?
Na ji kana Sinnar, kana Jazira, kana Shumaliya.
To ai na kammala da Sinari yanzu, na yi da batun Sinari yanzu na.
Wai za ka ji cewa ka je wani gari nan karatu, ka je wani gari a university tana da university da dama duk kowace jiha kenan.
To ita Sudan, Malam Sani, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke fatar Allah ya azurci ƙasashenmu na Najeriya da Sudan da dai ƙasashen Afirka da su samu irin wannan wayewa ta wadatar da wato wuraren karatu.
Mm. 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 Ta yanda duk inda kake za ka iya.
Tunda yanzu kaga gashi, ka gani yanzu gashi ina ganin na je university za ta kai kusan kala shidda cikin Khartoum.
Mm. Mm. Na'am.
Tunda na je can na yi postgraduate diploma kuma na kammala alhamdulillah da natija mai kyau.
Mm.
Na ganin abin da ya hana ma an samu excellent ɗan kaɗan ne, ɗiga ɗan ɗiga ɗigai.
Alhamdulillah. Mm. Alhamdulillah.
To kuma na soma masters har jarabawa na fara, amma rashin biyan kuɗi yasa ni dakata.
Mm.
Da yanzu shi ma takhassusi kan hadisi nake son in yi.
Allah ya tsare. Mm.
Kaga wannan ba ɗan ƙaramin alkhairi ba ne.
Jiddan.
Sannan na yi diploma ko bayan haka akan international organizations.
Mm.
Sannan kuma ina da certificate na international security.
Mm.
Sannan ina da certificate na diplomatic bayan gashi al'alakatu dauli ya kaga wannan abin ne.
Mm. Ya salam. Kenan wataran kawai sai mu ji ka kana abin nan ambassador ko kuma abun nan. Eh?
Eh, to in Allah ya sa, sai in Allah ya sa wannan shine.
Allah ya tsare.
Eh, to kuma alhamdulillah ina diploma kan kwamfuta, kuma yanzu haka ina nan ina postgraduate diploma tare da Salisu Baban Yara na mass communication, ɗori ga wancan translation interpretation ɗina gehen jarida.
Masha Allah. Mm. Eh. Ya salam, ya salam, ya salam.
Alhamdulillahi saura sati 2 mai jarabawa sai corona ta shigo.
Mm. Sai corona ta zo.
Da yanzu mun kare abubuwa. Wannan a gurguje kenan, akwai 'yan wasu ƙanana wayanda ban ambata ba.
Masha Allah. Mm.
Ina da fatar Allah ya taimaka mana.
To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a cika buri.
Sannan ina jan hankalin ɗalibai cewa idan ka zo da niyyar shahada, to shahada ɗaya za ka sama.
Mm.
Wallahi duk ɗalibin da ya san ni ya san ba ni da burin shahada, ni karatu a gabana.
Mm. Na'am. A nan malam, kamar da ka faɗa, wani zai iya cewa to ai irin haɗe-haɗen wannan karatu takan yi kawai kana son ka tattara kwalaye ne ka tafi da su.
Kuma a'a, ni yanzu alhamdulillah duk wanda ka tambaya ɗan ajinmu, duk wanda mun kai aji ɗaya da shi, Bincike shi ya sami naka yana fahimtar course ɗin nan da ya karanta.
Mm. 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 Kuma an taɓa ka a wurin za a ji cewa ba daɗi.
Kawai ka tambaye shi. Kaga za ka gane cewa na iya ko ban iya ba.
Mm.
Wani ma ya san ko ba haka ba. Don kowane aji na zauna ban da ya magana, amma kai ka sani kuma malaman ma sun sani.
Haka ne. Mm.
Don haka sai shukuran alhamdulillahi, kuma ban bari ba, ina karance-karance daban-daban.
Mm.
Kai ka sani na taɓa faɗa ma ina certificate na, ina dai diploma zan ce yanzu akan French language.
Mm. Jidda. Ƙwarai. Mm.
Saboda abin da ya bani shauki wajen in mun je wajen karatun international relations, suka ga malami ɗaya yana yin Turanci, yana yin French, yana yin Russian, yana yin menene, ga sunan Dutch, duk ka ga malami ɗaya yana yin yare 10.
Faransanci. Ina Faransanci ina eh.
Wannan abin na damuna, yana ci min tuwo a ƙwarya.
Musamman ma ƙasashenmu na yammacin Afirka, tunda akwai Ingilishi da Faransanci.
Ka gani,
Kaga in ka samu wannan yarukan za su baka daman isar da saƙo sosai sosai zuwa ga mafi yawan al'umma.
za su taimaka ma mutum. Alhamdulillah. To wannan shine wasu sai su zo, malam wannan ai bai dame ka ba, bai dace ka tsince.
Mm.
A'a, tunda ina da sauran memory, ina da sauran gigabyte cikin kaina, ku bari in je in yi karatu.
Mm. Jiddan ƙwarai kuwa.
Abu guda ne kawai kuɗin abin nan subscription kawai shine matsala.
Eh, abun da za ka iya ƙwarai kuwa.
In ba shi ba mene?
To malam, a nan wace irin jan hankali za ka yi wa su ɗalibai masa wanda suke Sudan, tunda na ga masha Allah ne akwai damammaki da yawa wanda mutum zai amfani da lokacinsa. Wani lokaci za ga ɗalibai ana kuka ba lokaci ba lokaci saboda yanayin karatuttuka. Shin kana ganin cewa ɗalibi a matsayin shi na ɗalibi yanzu lokacin shi yana da lokaci sosai koko sai dai idan ya zamanto shi ne bai tsara lokacin nashi ba?
A tsakani da Allah Malam Sani, duk ɗalibin da a Sudan yana da lokacin karatu, saboda za ka samu wasu kai karatu wajensu.
Mm. Mm.
Ba irin ɗaliban Madina ba, don ɗalibin Madina ai bai da horiya, ka gane?
Mm.
Ɗauko ka za a yi daga makaranta a kai ka masallaci. In ka je masallaci, in namiji kake, ga wurare na za ka yi karance-karance na halka na zaure ga malamai, amma baka da dama ka je wani wuri kuma ka sa wani karatu, ka ce za ka yi wani karatu haka, akwai wuya.
Mm. Mm.
To amma wanda a Sudan fa, baka dai da wani jin daɗi na kuɗi da za a rinka baka haka, amma kana da rufin asiri kuma kana da cikakken tsaro.
Mm.
To me zai hana ka ganimaci lokacinka?
Mm.
Don akwai masu cewa ya sami naka ya ɓata lokacin shi. Ni ban san ɓata lokaci wajen karatu ba, in dai karatu ne ba kwali ba, wallahi ba ɓata lokaci.
Sa.
Kuma shekara nawa magabata na shekara 30 wajen karatu su dawo, kai ka zo shekara 4 sai ka abin nan illa ladi.
Ba shakka. Ya sa. Ai wallahi. Kuma an ce ai min al-mahdi ila al-lahdi ne. Mm.
Sannan abin da zai baka tsoro Malam Sani, wasu fa wallahi mafi yawa shahadar ɗaya ce babu komi ƙasa.
Mm.
Kuma da haka ne za a je wani a mai HOD kan lugar Larabci, wani a mai HOD kan Islamic, wani a mai HOD kan wani ma din. Kuma wallahi tallahi lecturing ma bai kamata a ce yayi ba.
Masu son ƙarin matsayi saboda a samu abin duniya.
Ka gani ko? Sannan irin waɗannan an ɗauko ɗayan mu an kawo musu su karanta, me za su yi musu?
Mm.
Kashe su za su yi. Ni ina kira gaskiya, shahada ta yi tasiri ga zuciyoyin mutane, suna ɗaukar ita a karatu.
Faƙid shay la yu'tihi. Mm.
Billahi lazi ne waɗannan kwalayen shahadun ba su kai min ijazojin da nake da na hadisi da na fiqh da na usulul fiqh da na samu wajen malamai ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To wannan shine jan hankalin da zan yi.
Duk da ita ma karan kanta ana iya haɗa, a yi ƙoƙari a haɗa guda biyu ɗin. Ka samu ilimin sannan kuma su amfane ka a yanayin rayuwarka ta duniya ne, tunda dai ita rayuwa dole sai ka samu, dole ka yi ƙoƙari ka ƙara ma kanka ƙarfin abin da za ka samu ka ci na rayuwa.
Ƙwarai a samu wannan. Allah ya saka ma da alkhairi Malam Sani. Gaskiya ne, ba shakka.
Tai malam, a zamanka na Sudan, wani abu ne za ka iya tuna da shi wanda za a ce ya baka tausayi yani da mamaki yani har yanzu wanda ba za ka manta da shi?
Da mamaki. To wanda ban mantawa da shi, mutumin na wanda ya taimaka min, Malam Faruku Ƙaraye.
Mm. Na. Mm.
Lokacin da zai koma gida da iyalin shi, kuma har an bashi wasu yara, an bashi kuɗin su cewa ya koma da su gida.
Mm. Ma'ana za ka zama maraya kenan ko ko?
Kaga zan zama maraye, kaga ina cikin tashin hankali, kuma na dawo kenan wannan lokacin, kuma kuɗin ba su isa shi.
Eh. Mm. Mm.
Sai muka rinka yawo waje da ni mayo waje da ni ina wajen wasu abokanan kasuwancin shi, yana buge-buge ko zai samu kuɗi wayanda zai koma gida da iyalin shi.
Mm. Mm.
To sai muka wuce har Libya, suku Libya, ba wacce Libya ba, nan akwai kasuwa da ake ce ma Libya Market, yawa suku Libya.
Suƙu Libya. Eh, wata kasuwa ce da ake ce ma Libya na Sudan. Mm. Mm.
Mun ka je akwai wasu su Badruddin dan Mayirno, mun ka je har gidan shi, rancen kuɗi dai ba a samu kuɗin ba.
Mm.
To bayan mun dawo sai ya ce bari mu je su ofishin Sudan Air ya gaya musu shi ɗalibi ne ya ƙara karatu, ga shi babu wanda zai iya koma gida, kuɗin shi ba su da yawa, wani irin discount za su yi mishi.
Mm. Zai koma. Mm. Za su yi mishi. Mm.
Ka fahimce ni sosai?
Mm.
To sai muka zo tare da shi, kuɗin suna ɗaɗɗaure da roba haka cikin aljihu, wanda zai taya da kusan mutum 5.
Mm.
Kaga kuɗin jirgi nawa kenan? Kaga in yanzu ne miliyan ba su yi ma.
Ai wallahi ina malayin.
To akwai ban tausayi, gani ni zai bani maraya, shi kuma gashi kuɗin ba su isa shi.
Ya salam.
Hankali na tashe, menene zai faru? To muna zuwa sai ya gaya musu cewa shi ɗalibi ne nan ya karatu jami'a Ifriqiya, kaza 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 da sauransu. Suka ce masha Allah, mafi mushkila, dama Sudan Air shine na ɗalibai masu taimakawa.
Suna gaskiya.
Ya ce insha Allah Sudan Air innama huwa musta'addun li musa'adati talaba zayyakum.
Musadatu tullab.
Suka ce mishi koya don ban iya darijiyan ba, na san iya darijiyan ban zayyakum zayyakum ko zayyakum.
Zayyakum ne. Zayyakum. Irin ku yani. Amsalukum.
To masha Allah.
Eh.
To sai ya ɗauko kuɗin gaba ɗaya, sai ya ɓalle robobi, sai ya ce ga su ma ku riƙa wannan abin da annan, gobe sai in zo in yi ƙoƙari in yi buge-buge in kawo muku ciko.
Zai
Sun ga ce a'a, kai dai ba ka san ɗalibi kake ba, eh, ka riƙa ID card ɗinka da takardunka masu nuna cewa kai ɗalibi ne, mu kuma in ka zo da maka discount insha Allah gobe, amma ka riƙo duk ka yi documentary ɗin takardunka duka, filing ɗin su ka zo da su.
Kuma ka gama.
Shikenan sai ya ce to muna tsallakowa sai ya mai da su cikin aljihu duka kuɗin, bai sa roba ba. Muna tsallakowa sai ga wata mota ƙarama, wata balaraba da wasu 'yan mata ta fito, kanta sake, ta saki gashi da zinare duk ta ɗaura kanta da manya-manyan ƙarafan zinare. Sai ta gamu tana ganin mu sai ta tsaya da mota, an ka tsaya da mota, direban ta tsaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ka ce wa alaikum assalam, Nigerian, are you Nigerians? Sai Faruk ya ce yes, we are Nigerians.
Ƙwarai. Ka san dama ɗan Sudan gaskiya suna son Najeriya sosai.
Eh eh, to ita ba ma 'yar Sudan ba ce, 'yar damfara ce, wanda in an faɗi da ina cewa ƙarya ne,
Subhanallah. Ka ce ashe lauje ne cikin naɗi.
ashe lauje ne cikin naɗi. Sai ta fito ta ce masha Allah, assalamu alaikum, barakallahu subhanahu wa ta'ala fikum, wallahi ana uhibbu Nigeria li'anna Nigeria fiha amwal wa fiha kaza wa kaza wa kaza, ما شاء الله بارك الله، فأرجو أن بالله هل من منكم عنده نقود السودان حتى أراها وأعرفها كي لا أظلم في الصرف.
Irin ita baƙuwa ce ta zo ba 'yar Sudan ba ce eh.
Ita ba kuwa ce bata san kuɗin ba. Ai kuɗin dama boza kuɗin tana nan cikin aljihun Faruku. Kawai sai Faruku sai ya jimƙo kuɗin gaba ɗaya, sai ya mata haka, sai ta shafa su, tana shafawa tana cewa da haza kaif, sai ya ce haza yusawi kaza, haza misluhu yusawi kaza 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 dolar, wannan yana daidai da dola kaza, wannan yana daidai da dola kaza, wannan yana daidai da dola kaza.
Gaba ɗaya.
Ha, ka san wani abin mamaki? Sai ta shafa kuɗin duka, tana shafa su, sai ta ce ni ban da wasu kuɗi. Sai na ce a'a, ni ban da kuɗi.
Sha. Kai ma alaƙume da naka kenan.
Sai ta ce to, shikenan, Allah ya saka da alkhairi, ta gode, kuma ta haito da dollars ga hannu. Balaraba ce, balaraba wanda ko a Yemen suka ganta sun san sun ga larabawa. Ai malam tana shiga mota fiw kawai sai Faruku ya ce subhanallah, malam ina sauran kuɗi, suna ga hannunka ne?
Kawai.
Na ce a'a, ban gane suna ga hannuna ba. Sai ce ah, ai ma suna rage yawa kuma. Na ce subhanallah.
La ilaha.
Na ce ya bani suna riƙe ga hannuna malam, sai in ji abu na kamar yan rauni na jan ruwa haka ciki, sai in ji hannuna na zudut zudut zudut, kuɗi su suka koma yan kaɗan duk.
Kenan. Eh, eh, kake ji. La ilaha illallah. Yani suna hannun kana ji ana jan su.
Ina ji ga su ga hannuna, wallahi da ta zuƙe su kuma ta wuce.
La ilaha illallah.
Ta ba mu abin mu ko sisi bata ta dai shashafa haza fi kaza, wannan tana shashafawa. To haka kurum wannan babu za in manta da shi.
Gaskiya wannan abu.
Ga Faruku da ban tausayi yanzu zai koma ƙasa zero, batun komawa gida.
Kai. Gaskiya zero.
Ga shi har wata yarinya na an ba shi kuɗin jirgin ta cewa ya tai da ita gida, ya kai ta wurin iyayenta.
Subhanallah.
Ga matar shi, ga shi ga iyalin shi, ga ni ban da ko sisi, ina bakin cikin zai wuce. Ga wannan damfara ai muna ita zama guda malam, ban taɓa zaton irin wannan ba. To wannan yana ɗaya daga cikin mamakai da ban iya mantawa da su.
Gaskiya saboda sihiri ne ta yi da shi a wurin sosai jiddan.
Sihiri ne kai tsaye kawai, ban taɓa tsammanin haka na iya faruwa ba, amma dai kaga ya faru.
Ƙwarai.
Da haka Faruku
Subhanallah, za ga mugun mutum zai zo maka da siffan mutumin ƙwarai.
siffar mutumin kirki.
Wallahi. Sai ka yarda da shi ka amince da shi sai ga ya cuce ka.
Allah ya saka ma da alkhairi. To wannan da shine, kuma ina ganin sai dai saura na yaya an ka yi cikin aji jarrabawa ta wurin rubuta jarrabawa da wani iri. To yan akwai lokaci gaba
Wannan za mu bar su insha Allah sai kuma zuwa sallah babba idan da rai da lafiya Sai mu zo mu ɗora a nan bi'iznillah, tunda shekaru ne aka ɗiba wanda idan aka zauna aka ce za a halakat zai zamanto kamar kana ba da tarihin wani zamani ne da ya wuce wanda yana buƙatan halakat da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin dukkan abubuwan da aka samu na ilimi, sannan kuma wahalhalun da aka sha Allah ya sanya alkhairi a cikin su, ya musanya da alkhairi bi idnillah. Tai malam, ina ganin lokacin namu ya kusan ƙare, bari mu karkare da gaida ko da mutum yani bari dai mu ce 10 a gurguje.
Ta yanzu saboda matsewar lokaci ina ba duk sauran 'yan uwa waɗanda sunansu bai shigo cikin gaisuwa ta ba. Zan koma gida ina gaida uwar gida na Hafsatu Abdullahi da babbar ɗiyarta Lauratu Abubakar Saminaka.
Ina ganin Ka yi ƙara'i ne ko?
Eh?
Ka yi ƙara'i ne ko tun farko ne?
A'a, ai rufewa ake yi. An fara da manya to sai a dawo gida. Hafsatu Abdullahi uwar gida na kenan. To sai na ce babbar ɗiyarta Lauratu Abubakar Saminaka.
Na'am.
To amma ya kamata in ce amarya kuma Hawwa'u Abubakar ita ma tana Sudan kenan.
Tana Sudan kenan? Eh.
To ita kuma babbar ɗiya Lauratu Abubakar.
Ba wata amarya can gida?
Eh?
Amarya ta farko can?
A'a, tana nan.
Eh?
Tana.
Ba akwai wata amarya ta farko can ba wagga ta biyu ce?
A'a, amarya guda ce ai, ina ba abin nan ba insha Allah duk abubuwan da ke shigowa ana samun jarrabawa.
Tamam. Allah ya
Sai Zakiya Aisha kenan, ɗiyata ta biyu.
Masha Allah. Kana da Zakiya kai?
Eh.
Eh.
Ina da Zakiya, tana nan tana health technology. Na ganin kila ma banda za ta kammala.
Masha Allah.
Sai ɗana namiji babba Muhammadu Nadir, sai kuma Khadija, sai Abdullahi, sai Abdulrahman, sai Farida, sai Musa, sai Abdulhakim.
Masha Allah.
Wayannan su ne wayanda suke gefen wato uwar gida. Akwai jikoki guda uku.
Masha Allah, tabarakallah.
Na gaya ma an yi min aure tun ina ɗan shekara 17.
Ya salam.
Ko ba haka ba?
Ina ganin ke wanda suka zo daga farko mata ne.
Ba shakka.
Shi yasa a sauƙi insha Allah za ga cewa an samu jikoki.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. To ina gaida Hafsa kuma da Abdullahi da Abdulrahman. To nan kuma babbar ɗiya ta wajen amarya Fatima, sai Amina, sai Abdulsamad, sai Abdulhalim.
Abdulsamad. Na ƙarshe kwana-kwanan Fresh.
Na ƙarshen kenan yanzu insha Allah, na kwana-kwanan nan fresh insha Allah. To saura dai a yi haƙuri insha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Duka Allah sanya musu albarka.
Allah ya ƙara muku rufin asiri.
Amin,
Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki shugabanninmu su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu.
Amin ya rabbal
Kuma ina kira ga masu tsinuwa ga malamai, Allah su malamai da shugabanni duk Allah ya sa su yi nazari da irin abin da ya kamata su yi. Shugaba ka yi mishi uzuri, malami kuma in wanda ake yawa uzuri ne ka dubi uzurin ka san yadda al'amari yake. Duk wanda kawacin mutunci idan baka yi hattara baka shirye naka yana tafe.
In abun bai je kan shi zai dawo kanka.
Yawwa, in ma ya tsaya kenan ma haka, to ballantana akwai laihi wurin Allah subhanahu wata'ala cin zarafin mutane. Babu alkhairi ga mutumin da zai tsaya ba ya komi illa cin zarafin mutane. Allah ya gafarta ma iyayenmu da suka maganan gaskiya, malamanmu da shugabanninmu musulmai duka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana suka riga maganan gaskiya, wayanda annan kuma mu da su duka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da fahimtar magabata salaful umma akan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Amin. Amin ya Amin.
Akwai a Zamfara Malam Awal Khamis, na yi mantuwa, don Allah ya yi haƙuri. Awal Khamis, Malam Kabiru Maru, su subhanallah, 'yan Zamfara, su Malam Yusha'u, su Malam Adam, su Malam Yahaya, su to akwai ma wata mace wadda na ɗauke ta kamar ma zaman uwa, ana ce mata Malama Ummul Khair, wanda ta hanyar group ne da muke ta wa'azi muka haɗu.
Da dukkan 'yan Zamfara gaba ɗaya.
Da Allah dai ayi haƙuri waɗanda sunansu bai kawo ba.
Ya salam. Ai wallahi.
Kuma na manta ban gaida sarakan na ba, ayi haƙuri in gaishe su.
Eh.
Ina gaida sarakuwata wato Hajiya Yan Mama da suriki na Alhaji Shehu Mai Lasin da kuma sarakuwata Amina da sauransu.
Kwais, kwais.
Sai kuma na can wajen gida ina gaida mamata DJ da Ayi da Alhaji Abubakar da dai su Malam Ilyasu da sauransu. Duk wayannan 'yan uwa ne da ya kamata a ce na gaishe su.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Abokanan karatu da muka yi bara da su zamanin bara, akwai ɗan mai gona Akwai Malam Abubakar yana Zaria har yanzu tun wannan lokacin, shi ma ya zama shehi can, yana can tun farkon mulkin Babangida. Akwai Malam Bala, shi ma yana can.
Daga 10 ka kai 10,000 malam.
Eh?
Daga 10 ka kai
Na kai 10,000, ya haƙuri to abin da yawa, corona ce, zamanin corona.
Eh, daman kenan ta gaisuwa yanzu tunda ba za ka
Allah ya sauƙaƙa ta, ya haƙuri ba kenan. Allah ya saka muku da alkhairi Malam Sani, na gode, na gode.
Sosai, Allah ya
Yanzu kan dai bari in yankura don gaisuwa.
Yanayi a ka riga ni tashi.
A wajen gaisuwa, don gaisuwa in ka kammala ta sauƙi ta, masha Allah.
Ka ma riga ni tashi kenan malam.
Eh, ce na zabura ne don waje sai in gaisa.
Ka shirya kenan.
Na shirya.
In gama da masu kallo. Ni ma dai a ƙarshen wannan shiri insha Allah na sallah ba zan manta ba, ko dai in ce zan gaida dukkan 'yan uwana iyalan Magawata da fatan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, amma zan keɓe mahaifiyata da kuma mahaifina da fatan dai sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, sai kuma dukkan iyalan Magawata a duk inda suke a faɗin duniya ina musu barka da sallah.
Kai duk suna nan kenan Malam Sani. Mahaifi da mahaifiya duk suna nan.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin ya rabbal Mahaifiyata na kiranta da A'i kamar yadda muka faɗa farko.
Allah ya ƙara rufe asiri. Kamata wa kenan.
Eh, suna mata laƙabi da ta Annabi.
Allah sarki.
Shi ko mahaifi sunan shi Musa Dambaji.
Sunan na da daɗi. Allah sarki. Musa Dambaje.
Eh, Dambaji ana mishi laƙabi da Dambaji.
Gaskiya ne, kamar ni nawa Muhammad Agaru. Kwarai.
Sai kakana Magawata. Amma sunan shi na asali Aliyu.
Allah sarki. To Kai ma Magawata ashe.
Kaka ne.
Kaka ne.
Ka san da yake suna idan akwai wani suna wanda ba a saba yin shi kawai sai makala maka shi, Takriban.
Gaskiya ne. Ya sa shi don ya ƙara population din abin nan. Gaskiya ne.
To muna fatan duk inda suke sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, sai kuma 'yan uwa abokan nan arziki a duk inda suke, Bashiri Shitu, Bashiri Shinuwa, Bashir waye, Malam Yusuf Muhammad, Malam Adam Salih Shekarau, su Dr. Habib, su Umar Alhaji Yusuf, abokan aiki kenan. Yani jama'a daidai sai dai a haƙuri a irin wannan ba za a iya kiran sunan gaba ɗaya ba. Muna fatan dukkan su dai sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma 'yan uwa masoya wanda suke bibiye da ni a shafina na Facebook ko Instagram ko dai inda muke sadawa da juna, da fatan dai sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Malamanmu gaba ɗaya na Africa TV 3 ina musu barka da sallah, dukkan 'yan uwa gaba ɗaya. Sai a muna haƙuri sai dai mu yi jami'i game ɗi gaba ɗaya, amma duk da haka ba zan manta da Malam Abubakar Sha'ibu ba, da kuma Malam Ahmad Musa, da Malam Muhammad Suleiman Adam, da Malam Abdulwahab Abdallah, da fatan dai dukkansu sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. In muka je Jos kuma ina yi ma Malam Sani Hajingir da Malam Nasir Almuhi, shi ma ina fatan dukkansu sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, da sauran dukkan malamanmu ina fatan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, da wanda ba su ji sunansu ba kuma duk dai insha Allah muna yi musu barka da sallah, sannan kuma muna ƙara ba su haƙuri akan rashin samun faɗin suna saboda mantawa. Daga nan muke cewa kasance lafiya, sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya sake sada mu. A ci gaba da zama gida saboda kare lafiya ta gida da kuma iyali da anguwa da gari da ƙasa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi muna wannan cuta ta coronavirus a dukkan ƙasashenmu na Afirka, musamman ma ƙasashenmu na yammacin Afirka. Daga nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode.